Ramadan, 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 ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. خير الشهور ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin majalisin watan Ramadan da yake tattauna batutuwa da suka shafi wannan wata mai albarka. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci fa yana tafiya. A yau idan muka sha ruwa lafiya, za mu ce kusan mun ɗauki rabin wannan wata mai albarka. Kenan yanzu kusan mun shiga cikin sati na uku. Me muka shirya? Me muka tanada? Wani kuma abun da ya rage muna, meye ya kamata a ce mun yi shi a cikin wannan wata mai albarka kafin ya ƙare? Lura da cewa wannan wata mai albarka ana lillinka ayyukan alkhairi, ana lillinka lada ga wanda ya yi aikin alkhairi a cikinsa. Za mu duba wani ɓangare mai muhimmanci wanda ake buƙatansa mutum ya yi shi a cikin wannan wata mai albarka saboda ya samu linkin ba linkin lada. Wannan maudu'i da za mu tattauna a kan shi ne sada zumunta ko kuma sada zumunci ga 'yan uwa. Yana da mahimmanci saboda za ga wani ɗan uwa yana da buƙata, kuma a cikin wannan wata ya fi buƙatan ka. Shin ka taimaka masa? Shin ka ziyarce shi? Shin ka biya masa buƙatunsa wanda yake son a biya masa a cikin wannan wata mai albarka? A tare da ni a tattauna wannan maudu'i yau ina tare da manyan malamai a wannan majalisi nawa mai albarka wanda za su kasance tare da ku saboda fayyace muku da kuma nuna muku irin mahimmancin wannan aikin alheri ɗin. Sai ku biyo mu saboda ku ji bayani daga gare su. A tare da ni ina tare da Dr. Muhammad Suleiman Adam. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Sannan kuma ina tare da Sheikh Shu'aibu Abubakar. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Malaman mu sanannu ne, ba sai an tsaya yi muku ta'arifin su ba. Malam, kamar yadda muka ji bayani, sau da yawa za ga cikin wannan wata mai albarka akwai bukatu da dama suna tasowa. Wani yakan samu wani ya biya masa, wani yakan yi ƙoƙari da zufan jikinsa ya biya bukatunsa, wani ko ya yi ƙoƙari da zufan jikin tasa kuma ba zai iya biyan bukatunsa, dole sai ya karkata ko kuma in ce ya nemi taimakon wasu 'yan uwansa. Wa'ansu ko masu halin ko kuma in ce wanda za su iya biya ma wasu buƙata, wa'ansu na yi kuma wa'ansu su ma suna ɗan riƙe hannu. Amma yanzu kafin mu shiga a cikin wannan maudu'u, sau da yawa idan malamai suka zo za su tattauna irin wannan mawadi ɗin, irin wannan batutuwan maudu'in, dole sai sun dibi asalin wannan maudu'in, me yake nufi, sannan kuma wa ina ya dosa ko ina ya sa gaba. Me ake nufi da sada zumunci?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala, afwan. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Babu shakka sadar da zumunci kalma ce wacce mai daɗin faɗa a baki, mai kuma nauyi a wajen Allah maɗaukin sarki. Darajarta ya kai duk inda kowane irin nau'in aiki da Allah ya ce a yi, to ita ma ta kai wannan wurin. Sadar da zumunci, malamai suna fassara shi da cewa shine ka kyautatawa mutum, ya kyautatawa na kusa da shi, yan uwansa na jini, wato ya kyautata musu, ya kuma iyakan ƙoƙarin shi wajen kyautata musu. Sa'an nan kuma ya kawar musu da abin da zai iya cutar da su, ya yi iya ƙoƙarin shi wajen wato sadar da zumunci, wajen kawar musu da abin da zai iya cutar da su. Wannan ma'ana kenan na farko. Duk lokacin da aka yi maganan ma'anan abu aka ce sadarwa, to kuma akwai yanke zumuncin, shine kishiyarsa. In muka dubi wannan ta'arifin da muka yi, wannan bayanin da aka yi, shine yanke zumunci shine kenan rashin kyautatawa Ɗan uwanka, to ka yanke zumunci.
Na'am.
Ko kuma rashin wato kawar masa da abin da zai iya cutar da shi, wato ka tsaya ka tunkuɗe masa abin da zai cutar da shi, to shi ma ka yanke zumunci.
Damuwansa.
Ma'anonin guda biyu kenan suna kasa mana wato sadar zumunci ya zama kashi uku kenan, ma'anansu guda uku ne. Ma'ana na farko shine ka kyautatawa ɗan yan uwanka iyakan abin da zaka iya. Ma'ana na biyu shine kar ka munana musu, kar ka munana wa yan uwanka. In baka nuna musu, baka munana musu ba, to ka kyautata musu kenan, ka sadar da zumuncinka.
Na'am.
Ma'ana na uku shine mutumin da yake tsaka-tsaki, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana bayani, laysal wasil bil mukafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato shi idan an kyautata masa shi ma zai kyautata, in kuka aka munana masa zai munana, in ba kyautata masa ba zai kyautata ba, in ba nuna masa ba zai munana ba. Wannan duka ana fassara su da sadar da zumunci ko kuma rashin sadar da zumunci. Amma shi na ƙarshen nan, to shi fa bai cikin ɗaya ne, shi ɗan maslaha ne.
Ina ganin za mu dawo a kan shi, musamman ma muna da
Nukta.
ni ce nukta akan wannan magana insha Allah.
To shi kenan, to masha Allah.
To malam, idan muka dawo muka duba cikin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce bari mu fara da Qur'ani, maganan Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Mu ɗan yi yawo nan mu ga irin falalan da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa sada zumunci.
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kamar dai yadda malam ya gabatar da tarifi akan zumunci, to akwai kafin mu kawo ayoyi alaƙa ce.
Na'am.
Wato alaƙa, akwai alaƙar da Allah ke ƙulla shi baka da zaɓi. Alaƙan da kai ɗan adam baka da zaɓin cewa a haɗa ka da wannan alaƙar shine zumunci.
Na'am. Ya salam.
Misali in dokta ɗan uwana ne na jini, ba zaɓi na ba ne.
Na'am.
Duk yanda na kishi dole wannan alaƙar tana nan.
So a nan ma malam maganan da ka yi, masha Allah, tambihi muhimmi jiddan. Za ga wani yanayin mahaifinsa da kuma yanayin shi ya bambanta. Sai ka ji yana ƙyashin mahaifinsa. Kaga wannan kenan ko ya so ko bai so ba, ba zai iya raba wannan alaƙan ba.
Ba zai iya riba. Yawwa, to akwai alaƙar da Allah ne ya haɗa.
Ya salam.
Da ya haɗa kuma ya ce dole ka kula da wannan alaƙar, kana so ba ka so. Akwai alaƙar da ɗan adam yana da zaɓi.
Na'am.
Abokantaka kaga alaƙa ce, amma ni nakan zaɓi ka zama abokina, nakan zaɓi kar ka zama abokina. Makwabtaka, nakan zaɓi in zauna tare da wani, nakan zaɓi kar na zauna da wani.
Na'am.
Akwai kuma alaƙa ta addini wanda ita ma Allah ke haɗa ta, amma akwai wadda addini ya raba ku, kaga alaƙa ce.
Na'am.
Amma zumunci da ake magana yana gaba da duk wa'insu alaƙoƙi, sawa'un kun haɗa addini ba ku haɗa ba, in dai zumunci ya haɗa ku akwai wani hakki a kayi. To idan muka zo, shi yasa Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani, idan muka dubi da Allah ya faɗi suratun Nisa, sura ce ta silatul arham, sura ce da ta fassara abin da ake magana akan zumunci.
Ya salam.
Allah yake cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham.
من نفس واحدة وخلق منها زوجها. والأرحام.
Allah ce ya ku mutane, kaga kiran ya zo gama gari, taqullaha, ku ji tsoron Allah, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga wato rayi guda ɗaya, shine Adam alaihi salam.
Na'am.
Wa ja'ala minha zawjaha, ya halicci ko wa khalaqa minha zawjaha, ya halicci wato matar wannan ran, wato Adam ɗin daga cikinsa.
وخلق منها زوجها.
Wa batha minhuma rijalan kathira, ya wasa daga waɗannan guda biyu maza da mata da yawa har mu.
يا سلام.
Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah nan da shi kuke tawassuli wajen neman abu.
تسألون به والأرحام.
Dan adam da shi ke Allah ya halicce shi, in ka ce masa dan Allah ka min kaza, dan Allah ka bar kaza, za ka ga mafi yawa mukan yi mu'amala mu roki mutum saboda girman Allah a gurin mutane. Sai ce wal arham, ku ji tsoron zumunci, an taqta'uhu kenan, ku yanke wannan zumuncin da Allah ya haɗa shi kenan tun daga Annabi Adam alaihi salam. To in ka ɗauko suratul Nisa gaba ɗaya yana alaƙa, yana bayani ne akan wannan zumuncin arham da ake faɗa.
Daga abin da ya shafi ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, Ce wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil junubi wal jari junubi was sahibil jambi wa bin sabil.
Wala tushriku bihi shay'an.
Kaga kenan Alqur'ani a nan ya gwada mana ya hada jin tsoron Allah da jin tsoron yanke abin da ya shafi zumunci. Mu ji tsoron zumunci wajen me? Mu tsada shi. Shine Allah ya faɗa cikin suratul ko kuma mu koma cikin suratul Ibrahim, a suratul Ra'd, da Allah ke afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab.
Albab.
Suwaye ulul albab? Ma'abuta hankula suwaye? Alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Ma'abuta hankali da Allah ya fassara su, suwaye? Masu cikakken tunani da hankali da hangen nesa. Ce alladhina yasiluna, bayan ya faɗi daga cikin sifofinsu, walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, wadda suke sada abin da Allah ya yi umarni a sada shi. Shine me? Shine zumunci. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi gargaɗi mai tsanani akan waɗanda suke yanke abin da Allah ya yi umarni a sada shi, walladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika lahum su'ud dar. Nan cikin suratu Ibrahim kenan. Saboda haka la shakka Alqur'ani ya kwadaitar akan sada zumunci. Bal a can cikin surat Muhammad Allah subhanahu wataala yake ta fa hal asaitum in tawallaitum, shin ba kuna dabba idan kuka juya baya daga karɓan abin da annabin Allah ya zo da shi, an tufsidu fil ardi, ku zama kun haifar da barna a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yayyanke zumuncin da ke tsakaninku. Haka cikin suratu Shura Allah ta'ala ke bayani akan annabin Allah ta qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Ni ba wani abu nake nema da wannan wa'azi da nake muku da jan hankalin da nake muku ba, illa kawai ku so ni saboda ku karɓi abin saboda zumuncin da ke tsakaninmu da ku. Illa al mawaddata fil qurba. Saboda ka Alqur'ani la shakka ayoyi Allah subhanahu wataala ya yi umarni a ƙarfafa sada zumunci, ya kuma haramta yanke zumunci.
Na ganin ayoyin suna dama sosai da za mu tsaya akan abin da ya shafi Alkur'ani da sai mu kammala jalsan mu gaba ɗaya. Bari in dawo wajen malam. Ban san ko malam yana da ƙarin ta'aliki a cikin wannan ba kafin mu fita anan.
Kawai abin da zan ƙara a nan, abin da shi Sheikh Shu'aib ya kawo, wannan aya ta cikin suratul Nisa'i, ba shakka ita ce gidigat abin da ke bayani. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, sai Allah ya ce wal arham. A ɗabi'a ta Larabawa a wancan lokaci sun kasance in za su roƙi abu, wato sukan je su roƙe ka su ce dan zumuncin da ke tsakaninmu ka mana wannan abun, dan zumuncin da ke tsakaninmu. To Allah maɗaukin sarki yana ba da uslubin Alkur'ani, yana ba da uslubin da su Larabawa suka saba da shi suke tafiya. To saboda haka sai kawo musu abin da su suka saba da shi, sai musu bayani. Kenan wato sadar da zumunci har ya kai ga suna rantsuwa da shi in mutum ya rantse da wannan. Ina iya tunawa sai da Ali,
duk abubuwan da mutum zai zo ya rantse da shi ba ƙaramin abu bane.
Eh, wato yana da muhimmanci wannan tunda kafin zuwan musulunci su suna ba da muhimmanci akan wannan. Wata rana Sayyidina Ali yana tsaye da wasu abubuwa, sai wani ya zo ya ce dan zumuncin da ke tsakaninmu da kai ka bani kaza. Sai Sayyidina Ali ya ɗauki wannan abun ya bashi. Bayan ya bashi, bayan sun tafi sai ya kalli wanda suke tare, sai ya ce ba wani zumunci da ke tsakanina da wannan fa, amma saboda nuna mishi muhimmancin zumuncin shi yasa ya ɗauki abin na bashi. To wannan shine a ƙari da nake so in yi akan sadar da zumunci.
To malam, idan na'am
har yanzu zaka lura Allah madaukin sarki da ke cewa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa zil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna. Kaga wannan da ya tashi da ya ce a bauta wa Allah, sai ya ce to kuma ga kuma zul qurba. Kaga wannan su ne makusanta wanda suke na kusa da shi, duk abin da zaka yi ta kansu zaka fara. Ka gani? To duk zaka samu ayoyin Qur'ani daki daki. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun. Kaga daga nan da aka fara. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin. Haka za aka fara da iyaye, Kaga duk maganin infaki zaka ga an fara, ka fara da yan uwanka, ka fara da danginka, sannan abin sai ya dinga tafiya daki daki.
Ya salam. A hankali.
To wannan yana nuna mana mahimmancin ciyarwa, yana daga cikin sadar da zumunci. Tufatarwa yana daga cikin sadar da zumunci.
Ya salam.
Kamar dai abubuwan da kake so ka ce kar mu cinye lokaci.
To malam, idan muka lura da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan shi ne dai wanda zai bayyana irin wannan ayoyin da abin da suke nufi, kuma shi ne dai zai bayanin su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka koma a rayuwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hanyoyi ya bi saboda ya ƙara ƙarfafa kwaɗaitar da sahabbansa da kuma musulmin ma duniya gaba ɗaya akan shi sada zumunci?
To bismillahir rahmanir rahim. Zaka ga cewa ai Malam Muhammad Sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen sadar da zumunci zaka ga shi ya fara aiwatarwa ma a karan kanshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yassa Fatima, yassa ce, ita ya haife ta, kuma yana ƙaunar tsoka ce daga jikin shi, kuma yana son abin da yake take ƙauna, kuma yana ƙyamatan abin da ba ta ƙaunata.
Ba ta ƙauna.
Sayyidina Ali ɗan ammin shi ne, ɗan baffansa ne, ya yi mai ya raye shi, ya rene shi, ya tashi ya haɗa su aure.
Shi ya rene shi.
Kaga wannan sadar da zumunci ne.
Ya salam.
Don haka da rikici ya faru tsakanin Nana Fatima da Sayyidina Ali, manzon Allah da ya zo gidan da ya fara sai bai fara ce mata ina mijinki ba. Da ya zo sai ce aina bin ummuki, ammiki, aina bin ammiki.
Ya salam.
Sai ya tunatar da ita cewa akwai wani zumunci fa tsakaninsu ba kafin ma auren ya zo.
Kenan nan malam, auren gida nan sada zumunci ne kenan.
Sada zumunci ne ƙwarai da gaske.
Ka san wasu suna so, wasu kuma suna ƙinsa.
Eh to ala kulli halin wannan ai ɗabi'a ce ta ɗan adam. Mutum zaka ga cewa yana son abu wani lokaci kuma yana kyaman wannan abu ɗin.
Na'am. Bari mu koma
Eh to kaga wannan sadar da zumunci ne ƙwarai da gaske ta wannan ɓangare ɗin. Na'am.
Na'am. To malam yana da ƙarin taliki a nan malam?
To, kamar yadda malam ya gabatar cewa ko kuma ka faɗi cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga Allah subhanahu wataala da ya aiko shi sai ya fara cewa anzir ashiratakal aqrabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam.
Ka fara wato wannan alkhairin da ka zo da shi, kaga annabin Allah manzo ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Amma Allah da ya ce ya fara isar da saƙon nan, ya ce ya fara da makusantansa. Kaga wannan kenan ashe alkhairi in ya same ka, wadda zai fara moran alkhairin shine wadda yake jikinka kafin a ce kar ka zama wato giginya, wato inuwan da abin nan
Giginya kenan na nesa kan sha inuwa. Na nesa kan sha inuwanta.
Na nesa ƙarshen sanyi.
na nesa kan sha me yau wato kaga a nan annabin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko annabin Allah da alkhairi sai ya ce ya fara da makusantansa.
Inuwanta.
Sannan hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Amr ibn al-As ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane ba a ɓoye ba so da yawa yana cewa inna ala bani fulan laisu bi awliya'i, yan gidan su wane ba masoyana ba ne, ba majibinta al'amari na ba ne.
Na'am.
Innama waliyallahu wa salihul mu'minin, majibintana da masoyana shine Allah subhanahu wataala da mutanen kirki mu'minai. Walakin lahum rahim, sai dai su waɗannan da na faɗa ba masoya ba ne, suna da fa dangantaka. Lakin lahum rahim abulluha bi balaliha, wannan zumuncin nakan sada ita saboda wannan haɗin bai kasance don ba su karɓi abin da na zo da shi ba, na yi faufau da su, na rubuta su, ba ni ba su ba, a'a,
Allah.
Ya salam.
duk da haka wannan haɗin da Allah ya yi nakan kiyaye shi, nakan sada zumunci da su.
Ka gane malam, ka tuna min da wani abun da ke faruwa, wani sukan samu saɓani tsakaninsa da ɗan uwansa. Ina gan shi ɗan uwan nasa masha Allah yana riƙo da addini. Shi ko yana ganin ɗan uwan nasa ɗayan yayansa ne yana sakaci da addini ko kuma yana wata sana'a dai wadda bata dace da addini ba. To sai suka ɗan samu saɓani, ba su cika kula juna ba. Shi wancan mai addini sai ya tafiya, ya bar iyali da mata da ciki dai ga nan. Sai zamanto shi wancan saboda saɓanin da yake tsakaninsu da yayan nashi, ya yi watsi da iyalin da matar tashi da 'ya'yan nashi na ƙannen shi gaba ɗaya baya kula da su.
Iyalan.
Kuma alhali yana da halin da zai iya kula saboda dai wannan dangantaka da ke tsakaninsa da ƙaninsa da kuma wannan matar tashi, matar ƙaninsa.
To ai kaga
To kana a nan ma za ka ga cewa Abin da ka faɗa, abin da Malam Sha'ibu yake faɗa dangane da kisar da ya kawo ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake bayani, wato wannan yake nuna maka cewa wato ko da addini ya raba ku da mutum, mutukar akwai zumunci tsakaninku, to maganan addini zai zama ɓangaren shi daban ne, maganan kuma zumunci na yan uwantaka shi kuma zai zama ɓangaren shi daban.
Na'am.
Idan an zo maganan addini sai ka yi lakum dinukum waliya dini, ba ruwana, sai dai muku gargaɗi ko muku kira ku muku wa'azi da sauransu. Amma in an zo wajen sadar da zumunci, taimakawa dan uwanka bai da lafiya, kai musulmi ne, shi ba musulmi ba ne, ka je ka biya mishi kuɗin asibiti, ka kai mishi magani. Wannan duka shine abin da yake gaya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi ya kawo sako, wasu sun karɓa, wasu daga cikin dangin shi, iyayensa ma sun ƙi karɓa. Ya ce amma duk da ba su karɓi wannan saƙon ba, amma zan sadar da zumunci na. Saboda haka wannan yake nuna ma ashe kenan kamar maganar da ka kawo, idan mutum ya zama cewa yana da 'yan uwansa wanda su wannan 'yan uwan nasa sun kasance wato shi yana kan sunna, su kuma suna kan abin da yake ba sunna ba, ko kuma shi yana ganin Allah ya shirya da shi, su kuma suna cikin wato sabo, suna shan giya ko suna wani abu da sauransu, zai iya ƙoƙarin shi ya ga ya sadar da zumuncin da Allah ya dora masa akai. Sai dai abin da zai ya ƙarfafa musu su yi wannan saban, sai nuna musu yana fushi da su, ba dan komai ba sai dan suna saba wa Allah.
Kaga mala, nan ma idan ya zamanto bai da lafiya ko ya samu wani abun farin ciki, ya taimaka masa ko ya je ya ziyarce shi, wannan ma karan kansa zai iya ba da tasiri mai mahimmanci sosai, mai yawa akan ya karkato da hankalinsa.
Ya karkato da hankalinsa. Gaskiya ne.
Wato akwai hadisin da malam yin ishara da farko, hadisin da ya zo a Sahihul Bukhari, hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As, da yake laysa al-wasilu bil mukafi walakin al-wasilu alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha.
Na'am. Kafi.
Yace ba mai zumunci ba ne wadda zai ce idan wane ya sada zumunci da ni, ni ma zan sadar da zumunci da shi, idan ya yanke ni ma ai ba a ɗora mani dole ba, ni ba makwaɗaici ba ne. A'a, wadda ake kiransa mai sada zumunci shine idan an yanke zumuncin an munana.
Zai sa.
Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo gurinsa sai ya annabin Allah, ina da yan uwana dangi na, nakan sada zumunci da su su yanke, na kyautata su munana, na yi haƙuri su mani abubuwan bakin ciki su wulaƙanta ni. Sai annabin Allah ya ce in dai yadda kake faɗa haka ne, to kaman kana cusa musu toka ne mai zafi kake ciyar da su, kuma ba za ka gushe ba kana da mai taimako daga gurin Allah da ke taimaka maka a kansu, kenan ba za su samu nasara su cutar da kai ba. Wanda me ke nuna mana wannan? Ke ƙarfafa cewa duk yadda aka munana maka, to zumuncin nan kar ka yanke shi, saboda nuna cewa zumuncin nan ba a yanke shi. Akwai hadisi mai tsoratarwa a kai da ya zo cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abi Bakrata, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa babu wani zunubin da wadda ke aikata shi ya cancanci Allah ya gaugauta masa uquba a duniya tare da abin da Allah ya tanadar masa na azaba a lahira irin albaghi, barna da zalunci a ban kasa da kuma yanke zumunci. Yanke zumunci yana cikin abubuwan da Allah ke gaggawan yin wa mutum uquba a nan duniya tare da abin da ya tanada masa a lahira.
To Allah ya kyauta ya ba mu ikon sada zumuncin nan. To malam, bari mu dawo kan muna cikin watan Ramadan mai albarka. Akwai bukatu da dama. Wasu suna da ikon biyan bukatunsu, wasu ba su da ikon biyan bukatunsu na yau da kullum. Ya tasirin wannan yake, ko kuma wani hanyoyi kamata a ce mun bi, mutane sun bi saboda ƙarfafa zumuncinsu a cikin wannan wata mai albarka?
To gaskiya ne, hanyoyi da za a bi suna da yawa.
Na'am.
Malam Muhammad Sani Magawata, lokacin azumin nan mun riga mun san bukatu sukan yawa. Akwai bukatu na yau da kullum na ci da sha, wanda yake zaka ga waɗansu bayan Allah ɗin abin da suke yi don sadar da zumunci har ma asusu suke warewa. In na ce asusu, ba ina nufin dole sai irin wanda muka sani da za a ɗan saka ana sa naira da kokobo ba. A'a, yakan ware wani kuɗi, mizaniya yake yi, ya yi budget, ya ware ya ce wannan da azumi ne zan taimaka wa iyalaina, zan taimaka wa zuriyata, zan kai taimaka wa dangina. Zaka ga ya sayi su shinkafa, gero, shuga.
Abubuwan da ya buƙatuwa zai zo ya rarraba musu. Wannan hanya ne na wato sadar da zumunci. Sannan hanya kuma na biyu shine kamar yadda ka faɗa, mutum yana da 'yan uwansa wanda suke ba su da hali, ga 'ya'yansa na rakwacan, yaro shi bai san komai ba sai da sallah ya sa riga mai kyau. Ina uban zai je ya nemo kuɗi ya za ya ɗinka mishi? Ba abin da ya shafe shi. In ba a mishi wannan kayan sallah ba, za ka ga cewa yaron ya zama yana cikin baƙin ciki, ba zai abin nan ba.
Shi bai san babu ba.
Yawwa, to saboda haka mai hannu da shuni zai iya so yadiddika ya taimaka wa 'yan uwansa wanda ba su da shi, ko 'ya'yansu da suke da shi, da suke da 'ya'yan wanda yake ba su da yadda za su yi su ɗinka musu wannan kayayyaki, 'yan takalma da dai makamantansu. Wannan shi ma hanya ne na sadar da zumunci.
Na'am.
Ko kuma ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ba mutum ka ce shi ya je ya yi abin da yake ganin zai warware matsalolin shi. Hatta wajen zakar fidda kai, sadar da zumunci ibada ce, kuma sadar da zumunci ne.
Fidda kai.
Idan ka san kana da wasu 'yan uwa wanda su fitar da zakar ma ta zama musu aiki, kaga yana da kyau ka sai wannan abu ka ce to na tanadar muku wannan saboda fidda zakkan fidda kai, in lokacin yayi ba sai kun abin nan ba, ka miƙa musu. To wannan duka hanyoyi ne wanda cikin watan azumin Ramadan zai iya taimaka mutum wajen sadar da zumuncin shi. Sadar da zumunci ba sai lallai ka ɗauki ƙafarka ka yi tattaki ka je shine kawai ake maganin sadar. Wannan yana ɗaya ne daga cikin hanyoyin sadar da zumunci.
Na'am.
Wataƙila za mu yi magana akan hanyoyin da ake sadar da zumunci.
Eh, za mu yi magana akan su. To malam, a nan wani lokaci wani zai ga cewa a ni gaskiya ban da halin da zan iya biya wani ɗan uwana buƙata. Don haka ban san yanzu wani lokaci sai ya zamanto ma kiransa ko kuma ya je wajensa ya sada zumuncin zai masa wuya saboda bai da hali, ko kuma idan ya je ba abin da zai bashi. Shi wannan dalili ne na ƙin sada zumunci? Amma kafin kai taliki akan za mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo. Yawa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
Farin cikin saduwa da ku a wannan shiri inda muke tattaunawa game da azumi da kuma hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wannan azumi.
Bai halatta ga wanda yake baligi mai hankali ya aikata wani abu ba a cikin addini face ya san menene hukuncin Allah. Ba addini ne na Balarabe ba, ko addini na Bahaushe ko Bafulatani, a'a, addini ne na Allah. Abun takaici ne a ce mutum ya yi sahur misali, ƙarshen abun da zai sha shine taba, ko kuma a ce ƙarshen abun da zai sha shine giya. Abun akwai takaici da yawa.
Shuhuri ya iso sai mu shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya domin shi ba.
Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutun rabin lokaci a wannan majalisi namu mai tarin albarka, inda muke jin bayanai daga wannan manyan malaman namu wanda saboda daɗinsa da kuma irin yadda suke bayani Ka so ka kasa kunne kai ta saurare. Yawa masu kallonmu da sauraronmu, a yanzu za mu buɗe layinmu saboda kira dangane akan wannan maudu'in namu ko kuma wasu tambayoyi naku da kuke da su. Yau ga malaman naku gaba ɗaya masu muku fatawan suna tare gaba ɗaya. To malam, kafin mu je hutu rabin lokaci, ina cewa wani lokaci za ga mutum bai da abun da zai taimaka, bai da hali.
To alhamdulillah, bayanin da ka, to alhamdulillah ma dokta ya ɗan ɗauko cewa za a zo bayani akan abin da ya shafi. To kafin nan, albishiri, shi sada zumunci ba kuɗi ba ne, kamar yadda wani ɓangare ne na sada zumunci. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, kuma a hadisin Abi Hurairah, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadda yake son a yalwata masa a dukiyarsa, ya zama ya samu dukiya kuma mai yalwa mai albarka, sa'annan a faɗaɗa masa, a tsawaita masa rayuwarsa, to ya sada zumunci. Kaga wannan magana, sawa'un mai hali ne ko ba mai hali ba, wannan fa kwaɗaitarwa ne, kuma annabin Allah ne ya faɗa, kuma haka ɗin ne. Kenan yana cikin asbabun rizq, yana cikin sabuban arziki sada zumunci, yana cikin sabuba na tsawaita rayuwa, wanda wannan hakika shine fassara rajihi a wannan hadisi. Akwai fassara guda biyu wanda ake cewa albarka a rayuwa. No, wannan ɗaya akwai ɓangaren malamai da suka ɗauka cewa a tsawaita masa rayuwa, a sanya masa albarka a rayuwa.
Ajalin da aka rubuta musu lokacin da yake cikin ciki za a iya ƙara masa kenan.
Za a iya ƙara masa. In zai shekara 10, Allah ya kaddara zai sada zumunci, zai zama zai shekara 15. Wannan shine raji. Akwai wanda suke fassara cewa a'a, shekara 10 nan ba za a ƙara ba, amma za a masa albarkan wanda zai rayu shekara 20, shekara 100 misali, ko kuma ya zama bayan babu shi ambatonsa zai ci gaba kamar yana nan da rai. To amma bayan tattauna maganganun malamai, shine wato yana daga cikin abin da ke sabbaba ƙara wa mutum wato rayuwa, ajalinsa a maddada masa, wato sada zumunci. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Abinda ake sharewa abin nan takardar da ke hannun mala'iku ne, amma asali can Allah shi ya sani abin da yake kuda shi, ummul kitab kenan. Saboda haka kai wannan karcewa, la shakka a yau an mai da zumuncin sai in zaka bayar. Ina tunanin in to in naje me zan ba su? Ka je sada zumuncin kawai su ganka, kai ka ɗauke shi a matsayin ibada. Hadisi ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Hurairah, wani mutum ya fita zai tafi wani ƙauye ya ziyarci wani ɗan uwa. Sai Allah ya sanya masa mala'ika akan hanya. Sai mala'ikan ya tare shi ya ce, ina za ka je? Shi zan ziyarci wani ɗan uwa ne a wannan ƙauyen. Ce kana da wata ni'ima ce da kake tsammani daga gurinsa? Ce a'a, ni kawai ina son sa don Allah yasa nake son kai masa ziyara, ba wani abu zan kai masa ba, ba wani abu zan karɓo a gurin shi. Sai ce to ni mai ɗan sako ne daga gurin Allah subhanahu wata'ala, ya ce in gaya maka son da kake ma ɗan wannan naka ka kai masa ziyara, Allah yana son ka. Saboda ka kenan kar mutum ya ɗauka cewa sada zumunci wadda ya yaɗu a ƙwaƙwalen mutane, wane ya zo komai ma bai bani ba, haka ya zo ya fita.
Ai anan ma matsalan shi ma karan kansa wanda zai je ya sada zumunci, abin da yake tsoro kenan. Idan ya je a ce mishi ai ya zo komai bai bayar ba. Amma kafin malam ya dokta ya taliki a ƙara taliki a kai, za mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Sadiya ce daga Kosti.
To malama Sadiya, muna marhabin da ke.
Ina malamai barka da zuwa.
To barka dai, alhamdulillah.
An sha ya azumi?
To alhamdulillah. Bismillah.
Wato ni lokacin da nake so zan yi akan sada zumunci. Abin da yake daɗa rage mana zumunci a zamanin nan na yanzu shine idan Allah ya sa mutum ɗan uwan shi, Allah ya riƙe abin hannun shi, to idan ka tafi sai ka ji ana cewa ai kwaɗayi ya kawo shi, kwaɗayi ya kawo ta.
Na'am.
To wannan babbar magana ita kaɗai tana daɗa rage ya zumunci a zamanin na yanzu. Ko kuma sai ka ga Shi wanda ake ba din yau in an bashi, gobe in ba a bashi ba sai ka ji yana cewa ai yau ba a bani ba, an riga an saba bani kuma gashi ba a bani ba. To wani ita ma babbar matsala ce dangane da sada zumunci.
Na'am.
Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin, amin. Mun gode da wannan tsokaci mai muhimmanci sosai, Malama Sadiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode. Amin.
Malama Sadiya ta yi kawo nukuta mai muhimmanci a nan.
Gaskiya sosai sosai.
Me ya talikin ka kanta?
Gaskiya ne abinda zan ce, Malama Sadiya Allah ya saka mata da alkhairi. Wato so da dama rashin sanin ilimin wato sadar da zumuncin shi ya jawo muke da wannan kudirin. Mafiya yawa muna da wannan kudirin, wato ba mu ɗauki sadar da zumuncin wata ibada ce mai zaman kanta da har za mu zauna mu karance ta mu san me Allah yake nufi da ita ba. Shi wanda zai je, yes, haka ne, da yawa in dan uwanka yana da arziki, in ka je wurin shi ba shi zai faɗa cewa ma ka zo don arzikin ba. Wataƙila wasu 'yan shan abiyar rima a sha kiɗa ne, wataƙila matansa ne, wataƙila wasu ne daga gefe.
Shan miya.
Amma idan mutum ya san shi zai je yi ne don Allah, sai mutum ya je ya gaisar, ya toshe kunnensa daga abin da zai ji.
Tun dama za a faɗa.
Yawa shi Allah kawai yake nufi. Ya gama, ya samu bai samu ba, ba abin da ya shafe shi, abin da ya kai shi kenan. Haka kuma idan mutum ya kai dan uwan kai wanda kake da shi din, kar ka ce "Ah, ni ina da shi, dole ni ne za a zo a gaishe ni." A'a, kai ma ka yi tattaki. Sa'an nan wani wanda yake da shi, akasin abin da ita take faɗa, shi ma yana da shi, in ya je shi yake zuwa ya ziyaran, kuma shi zai ɗauka ya bayar. To ran da duk Allah ya kuntata mishi ya zama bai da shi ɗin, to sai ya yanke wannan zumuncin, dan ya zai dinga ganin abun kunya ne ya je kuma bai ɗauka ya ba su ba. Shi yasa yana daga cikin hanyoyi da mutum zai tarbiyan yan uwansa da danginsa.
Ko kuma shi wanda ake zuwa wajensa, idan wannan bawan Allah, Allah ya kuntata masa bai samu ya ba wani, to ya aka yi ne, me ya faru, ya zo bai ba, yanzu ya kaza kaza ya zama abun
abubuwan da sun lalace, kuma sai ya zama hanya na cin naman mutum da walakantar da shi. Abin da kan na manta da abin da ke son ce, yana cikin hanyar tarbiyya da zaka wa yan uwanka ko da kana da shi, lokacin da ka kai musu ziyara, kai zama ko da yaushe ka je ka sabar musu cewa kana bayarwa, kana bayarwa, kana da shi din, ka je wani lokaci ka gaishe su, a na zo gaishe ku ne kawai, ka kada rigar ka ka tashi abinka. Sai san cewa eh, aikin Allah ka zo yi, ba wai dole ne sai ka ba su wani abu ba. Su ma idan suka zo din wurinka, ko da kana ɗauka kana bayarwa ko da yaushe, to wani lokaci in suka zo sai ka zama ba za ka bayar din ba, don ka nuna musu cewa fa dan Allah suka zo, ba dan abin hannunka ba. Abu na ƙarshe da zan cika a nan shine, akwai wani bawan Allah da na karanta kissarsa, sai kasance yana da abin hannun shi, duk lokacin da yan uwa suka zo shi yake musu. To yayin sai abin ya zo ya yanke gaba ɗaya, sai yan uwan suka daina zuwa gaba ɗaya. Sai yan tsegumi suka zo ka ce yan uwanka kuma yanzu sun ga abubuwa ya lalace, sun daina zuwa wurinka, sun walakantar da kai. Sai yake cewa wannan yake nuna maka karamci irin na yan uwana da daraja da suke da shi da hangen nesa. Da ina da shi, in suka zo ni nake ɗauka nake ba su, yanzu suna ganin kasu ɗora min wahala, da haka ma suka daina zuwa saboda ƙarancin su, shi yasa suka daina zuwa dan kasu. Kaga wannan hikima ce, ko da ba haka bane, wato shi dai ya ɗora ya nuna cewa har yanzu yana sadar da zumunci, kuma suna zuwa ne ba dan komai ba. So wannan yana da matuƙar muhimmanci abin da Malama Sadiya ta faɗa, yan uwa su zama cewa suna lura, kar su damu da maganganun da za a yi. In ka damu ta maganganu ba za ka yi aikin alkhairi ba, ba kuma za ka yi komai ba. Saboda haka idan mutum ya bayar yana so ya ji. Ai shi sa Allah ya kwabe mu yake cewa innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To wannan din ba sai lalle abinci ba, muna ciyar da ku ba ma neman sakamako. Dan duk wanda yake maka abubuwa a duniya, ɗayan abubuwa guda biyu yake nema. Ko dai yana son nan gaba kai ma ka saka mishi, kai masa abin da wato ya rama maka, ayi ramuwar gayya kenan. Ko kuma wato ya kwasa kunnen shi ya ji cewa kana yabansa akan abin, ai wani masha Allah akwai kyauta, wani kam ai hannun shi kan ba dan damba bane. To duk in mutum ya ji daɗin wannan ya zo yi wannan abubuwan, to riya ta shigo ciki. Saboda haka muna tsoron kar aikin shi ya ɓaci.
To malam, idan muka duba wani ɓangaren kuma ga masu hali, wani lokaci muna tare haka kafin dai a yi mutum, kafin Allah ya buɗa masa ya samu hali, ana komai tare da sauransu. Da zarar Allah ya buɗa maka ka samu hali, a yi gina can ko kuma in ce a tashi a koma
GRA.
Sai zamanto ziyara ma sada zumuncin sai wuya saboda Allah ya yi maka arziki.
To wannan ɗabi'a ce ta
Da yawa wannan suna magana, suna kuka akan haka.
Gaskiya ne, wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Na'am.
Wato kusan malam da ta'alikin da Malama Sadiya suka yi sun game wannan matsala ɗin. Na ɗaya, wato akwai ƙarancin sanin muhimmancin wato sanin addini.
Na'am.
Da in akwai addini, wa'annan abubuwa za su zo da sauƙi. Sannan Allah ya faɗi ɗabi'an ɗan wa idza an amna lil insani a'rada wa na'a bi janibi.
A wani janibi.
Idan muka yi wa ɗan adam ni'ima, sai ya je can nesa, can GRA, ya ba wanda gida katon gida, gate kato, sai ka yi ma drive in ne kafin ma ka shiga inda yake. An amna alal insani yawwa, a'rada wa na'a bi janibi.
Da karnuka, da manyan karnuka.
Kana jin tsoron zuwa ma kenan ka gansu.
Amma ne da ta juya, wa idza massahu shar fa zu du'ain arid. Idan wani sharri ya same shi, wani bala'i kuma ya same shi, sai kaga ya fito yana ku zo ku taimaka min, ku zo ku yi man kaza.
Na'am.
Alhali abin da ya kamata in ya samu alkhairin, kamar hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, kissan Ummu Zar'in, wata da take faɗan mijinta, take ba da labarinsa, take cewa mijinta mutum ne dogo wanda yake da takobinsa, wato jarumi ne, sa'an nan mai hali ne, sa'an nan ya gina gidansa a tsakiyar gari, kuma ya yi bene ta inda duk wanda ya shigo garin zai hangi gidansa.
Na'am. Zai gan shi.
Sa'annan ana girki a gidan, tokan gidan kawai ya kai wato yawansa, saboda yawan baki in sun shigo gari gidansa za su kalla, suna ganin gidan can za su nufa.
Ana yawan abinci kenan.
Kenan ya yi gini a cikin mutane don ta nuna cewa mutum ne yana da hali, bai guji mutanensa ba, kuma yakan taimaka musu. Saboda haka kenan halin nan fa baka sani ba, kamar yadda muka faɗa, zumuncin nan zai iya sanadiyan wannan arzikin naka ya daɗa ne, ya daɗa haɓaka, ya daɗa samun albarka.
Na'am.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, kissan matar Abdullahi bin Mas'ud Zainab. Wata rana ta ce tana masallaci, ta ji annabin Allah ya kuɗaitar da mata su yi sadaka. Ita kuma ma'aikaciya ce, tana ɗan ayyukan sana'arta a gida, tana samun kuɗi wanda har ya kai ita take ciyar da gidan. Abdullahi bin Mas'ud ba wai gorantawa take yi ba, takan ciyar hatta da yara marayu, yaran da ba nata ba, yaran mijinta duk tana ciyar da su.
Na'am. To malam, nan bari mu karɓi wani kallaye sai mu sake dawo.
Tayyib.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Sani, ina
Ahlan wa sahlan. Wa ke tare da mu?
Umma Abdullah ce daga Saudiya.
To Ummu Abdullah, muna marhabin da ke.
Alhamdulillah, kuna lafiya?
Bismillah.
An miƙa muku gaisuwa wajen iyayen namu, malaman namu, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, an gode Allah. Amin ya rabbal alamin. Bismillah Ummu Abdullah.
Eh, Tambaya, muna da tambaya, amma tambayar sha'aba ce, ba za ta taɓa yiwa a cikin yani barnamij ba. Muna roƙo ne a ba mu lambar ko?
Sai abin da zaki yanzu ki aje, kar ki aje, ki magana da control sai su baki lamban da zaki kira insha Allah.
Eh, to ka haɗa mu da ka ba mu control.
Eh, yanzu za ki kasance tare da su. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na malam, ƙarasa bayanin ka kafin mu dawo ga dokta.
Saboda haka muna bayani akan cewa wato mutum Allah ya masa hali, ya san halin nan ya yi ne don shi ma ya taimaka wa mutane. Da hadisi ya tabbata a Bukhari, kamar yadda na ɗauko kissan Zainab, matar da ta ji annabin Allah ya kwaɗaitar, to tana da gwal da take son ta yi sadakarsa. Sai ta zo ta ce wa Abdullahi bin Mas'ud, ka je ka tambayi annabin Allah, wannan gwal da nake son in ba da shi, shin in na baka na samu lada? Sai Abdullahi bin Mas'ud ce a'a, ai matsalar taki ce, saboda haka ki tafi da kanki, ki je ki samu annabin Allah ki tambaya.
Salam.
Sai ta tafi je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almuhim abin da muke son kai akai, da ta tambayi manzon Allah, manzon Allah ya ce eh, kina da lada ninki biyu, kina da ladan sadaka, kina da ladan kuma zumunci da kika sada zumunci da mijinki da yaransa.
Allahu akbar.
Wannan
Wato mata da miji ma akwai zumunci tsakaninsu.
Eh.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To malam, ta yaya kenan?
To ai in akwai ai ba wanda ma za ka samu cewa zumuncinsu yana ƙara ƙarfi
Eh. Eh.
No.
irin mace da miji.
To ai su duk su kowane lokaci suna tare malam, wani zumunci kuma za su.
A'a, to ana taron ai kaga cewa wani lokaci ba manzon Allah ya san suna taron ba, yake cewa ta samu lada biyu, ladan sadakan da ta bayar da kuma ladan sadar da zumunci.
Eh. Na'am. Salam.
Sadar da zumunci ba an ce karaba, wato na kusa da kai ba ne?
Na'am.
To na kusa da kai akwai wanda yake yafi matarka kuma.
Eh.
Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci, wato za mu fahimci cikin bayanin da malam yayi kenan a Za ka ga irin yadda mutum kare zama ya zarme, don da ta ce mishi ya je ya tambayi manzan Allah, kuma maslahan tashi ce, ya je ya tambayi manzan Allah cewa idan ta bashi wannan gwal ɗin tana da lada. Kaga in ni ne ko kai, ai a guje zan je in laɓe, sannan da ce tuni ya ce ai kina da ladan ma da shauransu. Amma dan ya nuna mata shi ba wai damuwa yayi da wannan kayan nata ba, abin duniya ɗin, a'a, matsalar ki ce, ke ce ke so ki yi, da haka ni bai shafan ba, tashi ke ki je ki tambaya. Kuma ya fi ma gamsuwa ita matar ta je ta tambayi manzon Allah gaya mata, saɓanin mijin ya je, ko da manzon Allah ya gaya mishi ya zo, wata rana aka samu saɓani sai ta ce wataƙila ma bai zo, wataƙila ma wayo ya mata. To kaga ashe a nan wato wannan yana nuna mana hatta sadar da zumunci, hatta ta shawara ma ana iya sadar da zumunci. Wato ka nemi shawara wajen ɗan uwanka, sadar da zumunci ne. Shi ko ya baka shawara mai kyau, shi ma ya sadar da zumunci. Mun koma dai ta'arifin mu cewa duk wani abu na alkhairi za ka iya sadarwa ga ɗan uwanka, to shine zumunci.
Na alkhairi. Na'am.
Duk wani abu na sharri da ka iya karewa ɗan uwanka, to shine wato ka sadar da zumunci.
Na'am. To malam, bari na saboda yanayin lokaci mu duba a zamaninmu ne yanzu akwai wayoyin hannu, akwai kafofin sada zumunci da suke faɗa. Zai iya ɗauke wancan sada zumunta ne?
To gaskiya magana, kowanne da matsayin shi daban ne.
Na'am.
Ba dama wani ya ɗauke wani. Ai kaga muka ce mutum yana dukiya ya bayar, amma ba da dukiya mutum iyayensa, shin ya wadatu kawai ni ina wata ƙasa, iyayena suna wata ƙasa, in ta tura musu da dukiya shikenan ni ba za su gani ba, ba za mu haɗu ba? Kaga bai ɗauke ba. Kowanne matsayin shi daban, amma ya kawo sauƙi. Misali akwai waya, na yi waya na buga maka, Malam Sani ana lafiya, kwana biyu ba mu gaisa ba. To ko a wajen kalmomin da za mu yi magana za mu iya fahimtar wancan ɗan maslaha da wanda ba ɗan maslaha ba. Ɗan maslaha shine zai buga maka waya, to tunda kai ka ƙi ka bugo min, ni na bugo maka, bari mu gaisa.